Ita da za mu ɗauko.
To alhamdulillah, da farko dai dukan yabo ya tabbata ga madaukakin sarki Allah. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Salatu wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan abu na biyu, ina ga ya kamata a irin wannan zaman da muka yi yanzu, kar mu tashi daga wannan zaman har sai mun tabbatar da irin yarjejeniyar da muka cimma akan abin da ya kamata mu ajiye wa 'ya'yanmu dan gaba. Na farko dai ina ganin ya kamata a ce dukkanmu nan kowannen mu ya kawo naira 4,100,000.
Hello. Hi, yeah. Come on. Long time. Yes. Oh, the weather is very unfavorable. Oh, yes. How are you doing? Right? Anyway, excuse me. I think I will be in Washington, D.C. by the 28th of this month. Yeah. Okay, bye-bye. Take care. Okay.
What? I am
To wannan dai shine abin da ya zaunar da
Allah tsaya da Allah tukuna na zuwa Alhaji Baba. Shi mitin duk da aka zo za a yi mitin can da ke dokar sa kowa ya samu ya kashe wayarsa. Alhaji Bukar. Wala ba.
No, no, no. Kowa riga ya san matsayin dala a yanzu. Equivalent to naira. Abinda nake so da kai, ina da manajan director a kamfanin nan. Anything da kake so a kamfani, please, na gaya maka ka riƙa channeling through him. I am the chairman, right? Okay. It's okay, it's all right.
Hello. Blessing. Dala maganar visa ɗin nan. Eh. Ah, ba lalle sai an samu ta America ba. In na samu Hong Kong ma yayi. Ah, no, go ahead, go ahead. Ki ci gaba da shiryawa kawai kuma me shi kenan. Eh. To madalla.
Ya.
Allah wallahi. Wallahi Allah Alhaji Bukar. Yau mu Allah mu za a yi magana sakatariya ko magana fita waje.
Amma ai dakata don Allah shi. To dakata. Ai waya ba ƙarya ba ce. Wanda ne magana da ita ta farko a United States of America take. Ka san matsayinta Blessing tallan biredi take a kwanan Mandawar Juwa.
Allah
saurara ai dan saboda ne ma ke abin nan. To baka ga ina magana baka ga ba harkar ujila bace, ba zance ne na tumatiri a kwanan gafan ba. To menene? Ba zance ne na kasuwar kurmi ba. Zance ake yi na harkar business. Magana ce ta daga 1 zuwa 1.5 billion.
To na ji ba maganar kasuwar kurmi ba ko kwanan gaban kurmi duk na ji, amma dai tela bai kamata a ce ya zagi manomin auduga ba.
Ba kan magana ba ne ba. Ya gaskiya ne. Mun yi abin da nake so dai na ga magana waya ce dai ni ma dole in buga waya.
Abin da za a yi, zan turo yaro na 4.1 kace ko? To za a turo ya kawo muku. Amma don Allah ni in za a kira meeting na business a daina mun rure-rure.
To ana mu ci gaba da zaman jiran ka ko kuwa? Yo magana da aka yi da a taimaki yara, a haɗa yara abin da ya kamata. Ka ga da gida ba ko kuma yaro da ba zai turo da ɗansa ka ga ba ne ka gani ko ba na ga muku an ba na ga muku bukar wannan ba Allah ne ma yake tattare mana komai ya riƙa ci
Yana ba abin da ba ta murne kana ji da zai turo da ma haɗu a gidanka baya magana. Ni ba wanda nake tausayi, ni da ba wanda nake tausayi irin buka.
A duka mai nata mana shi buka ɗin sa aka rage.
To ka ƙyale shi mana, ka ƙyale shi mana. Ganar da ku gaskiya ne.
Kana jin mutum ya zo ya gaggaya maka masu
Sa na gaban kamar dan baka.
Yau ma ka je
na ga maka dan ba. Dad, wani kake so ka ce?
Eh?
Daddy.
Yes.
Ni fa Daddy gaskiya ina ganin cewar kaga Daddy mutanen nan ba ka samu jituwa da su ba, kuma ni mutanen gaskiya ba su da gaskiya. Kuma kaga Dad ni ba na son ka yi hulɗa da abin da zai zo daga baya kuma ya zo ya dame ka. Mutanen nan ni ganin nake kawai babu wani abu a cikin ransu illa cuta. Shi yasa nake ganin kawai ka yanke hulɗar wata jakadanci da su.
Wato karibu, abin da nake son ji hankalinka, kullum an ce da sabon gini gara yaɓe. Da ka je kullum kana neman abokin business sabo, gara ka yi da wanda ka san kun saba, ko ba komai akwai ido, kuna tare koyaushe. Kuma ina ganin Aka yi da bare ma balantana ɗan gida. So ka daina saurin kawo zargi a zuciyarka da kai da abokin hulɗarka. Ai ka fahimci maganar da nake yi. To don haka a yi ƙoƙari a ga cewa an yi hulɗar, an yi lafiya, an gama lafiya. Ina ganin abin da zai fi zama a ala kenan ko?
Gaskiya. To shikenan Daddy, tunda ka faɗa hakan ba damuwa. Amma na ji daɗi da ka ɗora ni akan harkar. Kuma ka ce 4,100,100 ko?
4,100,100 haka yake.
To, Daddy, zan je gurin su.
To, okay.
Amma Daddy, ba zan presenting ɗin kuɗin nan ba sai har kowanne daga cikinsu ya fito da nasa na gani ido da ido. In kuma ba haka ba, to yi presenting wani abu tangible ko kuma ya je ya ba da account number a tabbatar kuma cewar akwai kuɗi a ciki kafin duk in aiwatar da abin.
Duk abin da za ka yi ka ga cewa mun fita buwa, ai ka iya yi, ba wani abu. Shikenan.
Kawai. To shi kenan Daddy.
Sai ka dawo, na san abin da kake so ka ce, sai ka dawo.
To Daddy.
Okay?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Kai.
Abba, ina yaron yake? Ga ruwan na kawo.
To ai shi ya tashi ya shiga ɗaki.
Ya ƙoshi ke. To Daddy, kai ba za ka sha ba?
Na gode.
Yanzu ba maka ka sha?
Ki bari sai na dawo, bari sai na dawo. Eh?
To a lafiya.
Ana yi tafiya mu kawai saboda baka to ai ban ga ba. Shi sa kai Alhaji ba bari a bata
Ba dan tun da taɓa ganin inda dai a'a tun da muka haƙurin jira.
Zauna. Kai baka gane ba, gane ba.
Eh.
Magana hakurin jira ba taso ba. Gara mu kama hanyar mu tafi mu saboda ai ba haka ake yi ba.
To mu tafi, mu tafi, mu tafi inda ake mu tafi dan halal.
Kenan. Eh?
To gashi nan ma.
To shi kenan, sai mu haɗu.
To ai gashi nan ma zo.
Assalamu alaikum. Barka dai.
Alaikum salam. Ina yi.
Ina gajiya.
Assalamu alaikum.
Ai tun da muke jira, bai kamata a ce ka zaunar da mu kana muna jiran ka, bai kamata ba, dan alhajin ba haka muke yi da shi ba.
Ku yi haƙuri saboda na ɗan samu disappointment, na ɗan je airport na kai daɗi na zai tafi Turai. So shi yasa ban zo da wuri ba da Allah sai ku yi haƙuri ko?
To amma Karibu, ka san tun yaushe muke nan muke jiran ka? Ai kai kamata a ce ka zo kafin mu mu zo, don baka da wani nauyi a kanka.
Eh to, kama ganin cancanta ta shi yasa ya ce da ni in zo in wakilce shi.
Kai don Allah sauraron Allah gari. Ba kai ba. Mahaifinka ma Alhaji Mahe baya ajiye mu mu zauna mai ta jiransa har ɓata lokaci bai za sami ba. Idan za a yi taro shi muke zuwa mu samu a gurin.
Ina ganin ba sai ka sako mahaifina ba tunda ya ga cewar na cancanta shi yasa ya saka ni akan wannan harkar. In za ka iya harkar nan da ni sai ku yi harkar nan da ni.
To
By the way, yanzu ina kuɗaɗen naku?
kai za ka tambaye na kuɗi na kuɗin da yake na ku.
Kuɗi suna mota mana.
To ai sai mu je wajen mota. Eh?
Amma ba zan iya ɗaukar kuɗin ba ku sai na tabbatar cewar ga kuɗin ku na gan su red island.
To ga tela.
Taylor, yana san su.
Kai.
Kun gama kai mun waya.
Kai Karimu.
Me yake nufi ne?
Bin su za mu yi matsiyaci mu bashi baki ya ce kuɗi suna mota.
Ka kuma gaskiya ne. Kamar yadda muke gaya ma.
Eh.
Ko da ke dai ya maganar zancen yarinyar nan da na tura ka.
To baba, mu zauna ba ji.
Oke.
A baba, abin da nake so in yi magana a kai. Kaga wannan auren bai dace ba wallahi ba. A ce duk abin da Allah ya mallaka maka ya mallaka mana, kuma a ce baba sai na yi auren jari.
Kar ka mai magana banza. Ina magana kuma kana kaje. A ce wannan kuɗin. Ka san dalilin da yasa na tura ka gurin yarinyar? To akwai wani abu da nake targeting ne, kuma ba ni da wani makami da ya fice kai. Shi yasa nake so ka je ka aure ta har Allah ya sa mu cimma gaci. Kuma idan har ba za ka cika abin da na umarce ka da kai ba, kamar yadda na rabu da mahaifiyarka, ka san da kai da mahaifiyarka da ƙarƙashin mulki na kuke. To wallahi kai ma zan sallame ka.
To na ji, shikenan. Amma abin da nake so baba, kaga wannan gemu din shi yarinya take so. Kuma abin da nake so shikenan, na ji zan ji. Amma sai a bani kamar 50,000 at least in gyaran gemu da shi.
To me zai hana mu je in baka kuɗi sai ka je Bureau sai a gyara shi, inda har za ta so ka dalilin wannan gashin. Ina ganin ya kamata a ce na tafi dan na bar jirgi stand by airport yana jira na.
Okay. Ai baba, yau baka shigo ya baba, ya kamata ka dinga dan relaxing. Yanzu daga Abuja kana zuwa kuma zaka sake koma.
Ai ka gane, Magana ce tana da muhimmanci, shi yasa na ɗauko jirgi na zo, kuma ya kamata a ce na koma.
To shi ke.
Saboda haka ni ina ganin barin je.
It's okay. Baba, mu je mota ka karɓi kuɗin ko? To.
In tashi ba kika ce.
In mana to dan na ce ka tashi wani abu ne?
Khadija, ko dai abin da ake iya baki ne.
Haba Bashir. A yanzu mun riga mun wuce wa'innan azuzuwan na kusa-kusa. Mun nuna mun yi ajin ƙarshe. Yanzu da Allah ba da mu ake kwatance ba a wannan makarantar?
Ya magana alƙawari kuma?
Alƙawari na riƙe kuma insha Allah ba zan karya ba. Kuma banda abinka ai saura wata ɗaya yanzu. Ni dan dai fa kafa Abba ya ce na rashin kunya ne ko Bashir. Wallahi da sai in ce kawai sati ɗaya ana gama muna kuma makaranta. Ka gane abin da nake nufi ai.
Sosai ma kuwa. Ya dole abu mai sauƙi ne. Kin san da kika gaya mai zai yarda.
To shi ke da mu tashi ga baki ɗaya sai mu sama.
Sosai a ai ana ɗaurawa kawai sai mai sama.
Sai mu sama. Daga sama sai mu tafi ƙasa.
Ƙaro basira. Sai kin gane. Wai shin menene soyayya, Khadija?
Soyayya wani alƙawari ne da yake da haɗura guda biyu.
To,
Kaga da mai daɗi da mara daɗi.
wanne ne mara daɗin?
To mara daɗi shine idan aka ɗauki alƙawari ba a cika ba, kaga mutum sai ya kamu da ciwon zuciya.
To in hakan ta faru me ya kamata a yi?
Ha? Abin yi kawai a kai shi asibiti ya ga doctor.
A'a, kin yi kuskure. Kin faɗi wannan. Abin da ya kamata a yi shine Allah Ubangiji da ya umarce mu mu riƙa cika alƙawarin nan shi ya kamata mu roƙa ya ba mu damar cikawa, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu riƙa cikawa. Kin gane?
Mu cika so. Mu cika alƙawari.
Mu cika.
To mu je mu ga lectures ɗin.
Ya ga wani lecture nan ba ne?
Dan Allah mu je za mu.
To ai mu lecture sai shi.
Wai ni na kasa gane abin da Alhaji Mahe yake nufi. Wai sai dai mu mu dinga bisa kenan saboda me? Babu wani tunani ba komai sai duk duke da Allah ya mana sai dai ya zama wai Mahe mu shi zai dinga yin abin da ya ga dama kenan.
Kan babban butar duma. Wai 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 wai. To ai ni baka san wani abu ba, wai har me aka yi wani mahe.
A to.
Nawa yake tun kuna guyin guyin kuka taso yau a wayi gari a ce wai shine ifi ku gaba ɗaya ƙungiyar ku.
Ganin mun hanya dai.
To billahi lazi ba ma kai namiji ba, ni mace nan ba zan yadda ba.
Aha.
Ai mijina bai zama na ɗaya ba, babu wanda ya isa a ce yau ya zama ɗaya na ɗaya a cikin su.
Eh, gaskiya ne.
Ai so so ne, amma son kai ya fi.
Gaskiya ne wannan. Dan ni gaskiya abin da ya koyi yana kora mu rai wallahi. Fi sabilillahi. Kawai mutum ne ya dinga mana abin da ya ga dama. Ya ajiye mu ya tashi yayi nan yayi nan sai abin da ya ga dama shi kenan shi zai kenan mu kuma tafi sa, to me amfani dukiyar ta mu kenan.
To sha kurumin ka, idan ya san wata bai san wata ba. Kuma ban yadda mai haƙuri a wani al'amarin ba.
Allah.
Zo ka ji shawara.
Eh?
Zo.
A haba.
Allah.
Allah ta ba wallahi wallahi ta ba shi ke shakiya ce wallahi.
Ai magana ce ta gaskiya. Duniya ta ba wani abu ba. A hau.
To na yarda shawarar ki.
Amfanin zunubi romo kawai.
Na yarda shawarar ki ma ni kudu. Na yarda shawarar ki kawai. Awal,
Na'am Abba.
yaushe ne kuka haɗu da ita?
Jiya muka haɗu da ita a school.
Jiya. To, alhamdulillah. Awal, lalle kam yanzu ne zan kasance kan layin yin alfahari da kai. Tabbas, ina alfahari da kai a yanzu. Domin Awal yanzu ne ka riga ka zama min iri wanda zan yi dashe da shi a dukkanin filin da na ga dama. Daga ƙarshe kuma in girbe alheri.
Abba, ban fahimce ka ba.
Awal, da sannu za ka fahimci inda muka dosa. Ma'ana, a hankali a nutse za ka gane inda muka saka gabanmu.
Ngangawar, kar ka manta ba na ce ina alfahari da kai. Assalamu alaikum. Da Allah ku Safiya tana ciki?
Kai. Wa ce da kai ka shigo cikin falon nan ka taka wannan tudun kafetin?
A'a, ba wani abu ba ne. An gaya min cewa ba ta da lafiya. Shi na zo in gaishe ta, ba wani abu. In tana nan kawai ka ce tana nan, in ba ta nan ka gaya mun, kuma tana nan ka kira min ita.
So let me tell you, wannan shine zai zama last warning ɗinka a gidan nan. Kada ka ƙara ƙoƙarin ko kuma yunƙurin ka ce za ka shigo cikin gidan nan. Yarinyar nan ba sa aka bace. Wanda ya fi kama ya fi ƙarfin wannan yarinyar, ta fi ƙarfinsa. Mu ba irin zira ku ba ne. Get out.
Zan fita yanzu tunda ni ma ina da gida.
Da Allah ku shi, da Allah, I'm trying to abin nan da Allah. Kuna ta eh a'a, na gaya ma na zo gidan da Dad ya ce dole sai ya zo na aure gidansu ne.
Ƙarya yake. Next. Kuma za ka zo ka yaushe ne? Da remote control kake
Remote control. Get out. Look at this. Kai ka gaya mai, I think you are his brother. Gaya mai, look at it. Maybe ko at least show him, gaya mai, maybe ko kanin ka zai fi ka gane. I think you are brother sai.
A'a, ni ma fa wajen wata na zo a gidan.
Ah, to ka ce mai abin nan.
Yawwa.
I don't know. Ba yadda zan yi. I have no option.
Babana ya takura min dole sai na aure yarinya daga nan.
So I'm very, very wato kawai I have kawai for you to be my fucking in-law kawai. Just go and call her.
To, Allah ya ba mu lafiya ko? Ni na tafi. In ka zo gaishe ta ka ce na zo.
Get out.
In ka ƙara, in na ƙara ganin fuskarka a cikin gidan nan sai na samu wanka.
Kai tsaya mana, kai tsaya. Karibu, da me zaka dinga min irin wannan? Saboda na yi ma maganan nan, na yi ma maganan nan. Ina kai ina shiga hurumin abin da bai shafe ka ba. Wayannan iyaye ne a gurinka, tun da abokaina ne, ko baka san lokacin da muka saba ba. Tun muna yara. Irin wannan haukan ka je kai mun kwanaki ba. Dole mun shiru. Tilas sai ka shiga.
Wallahi. Wallahi. Mun yi missing ɗinki ma. Daddy, ga ya Hadiza za ku gaisa.
Ke kika buga ko ita ta buga?
Ta buga.
Hello? Hello? Ma take ta ɗauke ma. Hello? Okay. Hajiya Khadija.
Hello, Daddy.
To ya?
Daddy, dama akwai wani magana da nake son in gaya maka. Daddy, na san cewa za ka yi farin ciki sosai da wannan magana, Daddy. Daddy, na samu wani ne wanda nake so kuma insha Allahu ina dawowa zan kawo maka shi ku gaisa, Daddy.
Eh, to ai baki shi nan ba. Wannan kanwata ki ba ƙarshen ta za ta riga ki aure.
Daddy, sai dai a haɗa mu, amma ai ba daɗi a ce ƙanwa ta riga yaya aure.
Sala sai alheri.
Amin, Daddy. Daddy, miss ya.
Tana gode. Bye bye.
Hello, ya Hadiza. To shi kenan, sai kin sake bugowa.
Za a yi aure kina tafi a goma.
A'a, Amina, wai kin ji zan tafi in barku. To saboda Allah kawai dai to ko ai ko na tafi ai kuna nan zan riƙa ɗan lekowa.
Ai mun ɗauka cewa ba za ki gaya mana ba, sai mu ce bikin ma ai ba za mu je.
La, to wa ga muku an samu ranar biki?
A'a. Abin duniya na ɓoyuwa ne.
To ba a riga an samu ba, Daddy ne kawai ya ce min in zo gida. Kuma kin san halin mutanen nan. So ina son in je in ji menene ya faru. Kuma wallahi ko na aure mai suna na Hadiza zan rinƙa zuwa. Amina, kin ji ko? A kun ji? Haba Amina. Amina ta. To mu je.
Awwal, kaka zamto irin mutanen nan masu soyayya a baki. Da ka san irin son da nake maka, wallahi da ka sha mamaki.
Kinga, ba na so in ji kina irin wannan kalaman.
Kin san dalili? Har yanzu sai in yi tunanin cewa ban kwanta miki a ranki ba, kina tantama, kuma babu kyau, dan Allah ki daina.
To shikenan, in Allah yarda ba zan kuma gaya maka wannan maganar ba.
To shikenan.
Albashirinka.
Goro.
Last week da abban mai dawo, na gaya masa da abin da yayi kalibu ya maka. Yayi ta faɗa ta inda ya shiga ba yayi ta faɗa. Kai za a ba wallahi abban muna son ka.
Allah.
Allah.
Ki ce kawai na haye in koma gida in yi kwanciya ta in ta bacci.
Ka haye ai da sauranka. Yanzu abin da ya fi ka je ka gaya magabatanka saboda gudun saɓanin ra'ayi.
To kuma kina da gaskiya. To shi ke da tun da haka ke so zan sanar musu.
Awwal Safiya. Kai.
Bai dace ba.
Bai dace ba. Wa ka dace to?
Awwal awwala.
Awwala. Idan ka ce sunan awwala za ka ji daɗi. To shikenan. Shikenan.
Ka ga mutumin banzan nan ko? Da muna ganin kamar abin tausayi ne. Bini bini ya ce bai da kosisi. Nan muke ganin shi abin tausayi, duk abubuwa ana harkoki da kuɗaɗe a ta kaiwa da kawowa. Ashe Bukar ba mutumin arziki ba ne.
Kai bari in gaya maka. Ai Bukar baka taɓa ganin matsiyacin mutum irin wannan bawan Allah ba. Ya tattara kuɗin Alhaji Mahe ya je ya ɓoye.
To ai abin da ya bani mamaki, ai ya biya siye abubuwa.
Alhaji Mahe wa dabara.
Alhaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Barka da zuwa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Me ake tattaunawa ne haka?
Ai maganar Bukar ce, abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukar ya biya yi ta abubuwan da zai yi da kuɗi, kuma da ka taɓa shi maganar kuɗin da yake bin shi ya ce shi bai da kuɗi.
Kai.
To yanzu dai maganar ta kai Bukar har idan ya ji wani abu da kake nema shi ma sai ya kaka gida akai. Ga ya
Wato Alhaji Mahe, ka ga Bukar? Ban taɓa ganin mutum irin wannan bawan Allah ba. To ya zo ya tattara kuɗi, kai nan da an magana buni buni Bukar ya ce bai da kuɗi. Da an magana ya zo ce bai da kuɗi. Ya kamba mu dukiya ka ya tattara ya zo a matsayin wai bashi ko? To rumfunan da ka sa a gaba kake so ka saya, Bukar ya zagaya ya je ya siyo su.
Ya ce kuma ya yi ƙarin. Ai ƙarin 70,000 70 ne akan kowace rumfar da ka siya 150,000 ɗin.
Wani irin sa bai kashe magana kai?
Eh.
An gaya maka har 5,000 kara lalai.
Ye?
A cikin cinikin.
To wai ni abin da nake cewa, shi Bukar wace kabila ce ne a duniya?
Kai dai bari kawai.
Hausa ba sa yi, Larabawa ba sa yi, Hindiya ba sa yi, ballantana wai ta mai alari wani ajamu da mu bai bayi. To ga mutum lab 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 lab, ya faɗi Allah ya faɗi annabi, ya dasa gemu inci 6 kamar gaske, amma wai da yake bankaɗaɗɗe ne.
Ai ko
Ayo bankaɗa mana, na san ya kace a ce na cewa dattijo bankaɗaɗɗe. To da yaron da rashin mutunci da babban da rashin mutunci, ai duk gaba ɗaya bankaɗaɗɗu ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wallahi. To za ka zaɓa mutsayaci kenan shi ita yin abin da ya ga dama kuma?
Kamar Alhaji.
Allah.
Ai ya sani.
Bashir, ah, san da zuwa. Suna zo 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 zo. Bashir. Lafiya ne.
An dawo? Ka gama komai?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To, Bashir, kafin ka shiga ciki akwai 'yan abubuwan da ya kamata a ce na gaya maka. Farko dai sai ka gode Allah da ya baka iko har ka hattama karatunka komai ya tabbata. Sannan sai kuma a sa abubuwa abu guda a gaba, wato neman aiki. Tunda an yi karatu an gama, an yi cikin nasara an gama, to sai a nemi aiki. Aka nemi aiki, to kuma daga baya sai a samu wata abokiyar zama. To kaga girma ya tabbata, kamala kuma ta haɗu.
Hakan.
Yawwa.
To baba, na gode ƙwarai da gaske. Baba, ina matuƙar godiya gare ka ba don komai ba, illa saboda yadda ka tsaya da tsayin da ka ga cewa na sami ilimi. Babban gata kai mun tun da na sami ilimi. Abu na biyu kuma shine magana abokiyar zama. Ai alhamdulillah, saboda halin da ake ciki yanzu ma na samu abokiyar zamar, amma kawai dai magana aiki ne dai in na samu na gama zama cikin shiri sai a yi komai.
To Abu biyu. Ya sunanta?
Eh, sunanta Khadija, kuma a nan bayan layi take.
Allah sarki Khadija. To Allah sa albarka a cikin neman auren. Kuma Allah ya tabbatar da shi. Batun neman aiki, kamar da na gaya maka, tun da mahaifiyarka ta rasu, sunan ka maraya. Amma yanzu ka yi karatu, ka yi ƙarfi, magana maraici babu shi. Saboda haka sai a zama ka zama jarumi mai ƙwazo, mai himma a cikin al'amuransu. Daga himma za ka zama muhimmi. Saboda ni rauni ya same ni, ƙarfina ya ƙare. Saboda haka babu abin da nake da buƙata irin samu tudun da zan dafa. To gashi ka zama. Yawwa, Allah ya muku albarka. Allah shi albarka. Allah shi albarka. Shiga ciki. Shiga ciki. Shiga ciki. Yawwa.
To ina jinki. Ke ce fa a waya kika ce da ni lamari ya kusa ko? Ba kuma sai ki gaya waye mijin ba? Me kenan ne haka?
Abba, kunya ka nake ji.
Kiran da zaki gaya miki ne kunya a ciki. Waye zai zana miki da shi?
A nan bayan layi.
Baya wane gidan kenan?
To a makaranta dai yana biyar ɗan Bashir Bukar mai yadi. Ɗan gida Alhaji Bukar mai yadi.
Bashir Bukar mai yadi. Okay. To shikenan. Alhaji Bukar mai yadi. Okay, Allah sa alheri. Allah sa alheri. To shikenan, bari mu dan shiga daga ciki.
To Abba.
I don't know. Okay.
Darin ko Bashir.
Abban zai fito yanzu.
Khadija. Yaya? Na gaji. Lafiya da ba kowa aka yi haka?
Ayyo, Allah na.
To masha Allah.
Abu wannan shine Bashir.
Bashir.
Ɗan gidan Alhaji Bukar mai yadi.
Ke kawo shi cikin gida ko? Uwaki. Ke ka nan gida Alhaji Bukar mai yadi cikin gida? Saboda me? Ba na ce kan ki ƙara kula shi ba? Ina ke ina ɗewo wannan gayyan na uwaki cikin gida? Kakan shi ya cuci kakana, uban shi ya cuce ni, ke kuma ki zo ya cuce ki ba za ta yiwu ba. Aure tsakaninku da su fau fau fam fam fam, babu abin da zai sake haɗa ku da shi. Na gaya miki ba ke ba zuriya wayan nan gayyar tsayar. Kai ta shiga fashi kaban mulkin ka.
Abba, kai haƙuri.
Na ce miki kaban guri. Idan ban sheke ki ba Allah shi ne. Ki ya mun ba. Ya ban tan uba za ki je ki ɗebo min gayyar na uwarki. Kai wani guri. Ya za ka haɗa zuriya da yin zuriya ku? Irin kuma za ki ɗebo yaro, ba ma za ki ɗebo ɗan kyakkyawa kamar kamun yaro da fuska kamar ɗuwawu.
Baba, yanzu ashe har akwai wani abu da zai dame ka a duniyar da baka gaya min ba. Baba, wa kake da shi ban da ni? Baka da kowa ba sai ni.
Bashir, ciki an yi shi ba don zuba abinci ba kawai, don adana magana da abin da yake cikin zuciya ko labarin cikin zuciya. Gaskiya ne abubuwan da ka faɗa, amma zan so ka haƙura ka kau da kai. Kada ka manta kai kaɗai nake da shi, kuma kai kaɗai ne ɗana wanda za ka zama sanyin idaniyata. Ina wurin karan bayyana maka irin abin da yake tsakanina da shi mahe ya raunana maka gwiwa har ya sa ka ka ji wani rauni a cikin ranka. Don haka wani zan so ka bar wannan magana har abada ka ƙyale ta.
Gaskiya baba, saboda abu uku zan ƙyale mutumin nan. Na farko, ya kasance amininka. Na biyu, shine mahaifin Khadija.
Na uku kuma rashin sanin me ka aikata mishi ko kuma me kai mishi da har haka ta faru. Amma dan Allah baba, gaskiya ni ba zan iya mantawa wannan cin mutuncin ne ba zan iya mantawa ba. Dan Allah ni baba, ni kawai ka gaya min menene ya faru tsakaninku. Dan Allah baba ka gaya min.
Gaskiya ne. Ni ba ga wani abu tsakanin Gaya maka, zan gaya maka. Amma Bashir, ka sani Mahe abokina ne tun ƙuruciya. Mun shaƙu da juna, mun san juna. Allah cikin mulkinsa ya ba shi wadata fiye da ni. To a irin yanayi na rayuwa muka yi wata magana a matsayinsa na mutumin da ya san girma na, na san girmansa, ya san ƙuruciyata, na san nasa, yake amini na, nake amininsa. Ya kira wani muka yi waɗansu maganganu ni da shi, ya kawo waɗansu kuɗi ya bani. Wannan bashi da ya bani, daga bisani sai na ga wanda muka haɗa a kasuwa ko wanda wata ma'amala ta haɗa mu da shi, yana zuwa yana gaigaya musu. Kuma duk wannan bata ishe shi ba, sai ya ɗauki gaba haka kurum, sai ya ɗau gaba da ni. Ne sallama ko amsa baya yi. Hasali ma dai in na taho ya taho sai canja hanya. Don haka wannan shine babban abin da ya haɗan da Mahe. Amma bai kamata in ƙyale haka haka kawai ba. Bashir, ka zama jarumi, ka zama gwarzo, kar ka sa rauni a cikin zuciyarka, kuma ka zama wani mai ƙwazo a duk abin da kake yi. Ka sani ni ne ubanka, duk abin da ake yi baka da uba kamar ni, kuma ka bi ni nawa haƙƙin ka bani, na sa ka a karatu ka yi duk wani haƙƙi na ka bani. Inda nake so a harkar da za ka yi wannan yarinyar ka haƙura ka kau da kai gabarinta. Amma dai a harkar ka ta aiki da neman kuɗi da kowane irin kasuwanci za ka yi na alkhairi, to ka mai da hankali, ka zama jarumi mai ƙwazo mai himma, har sai ka zama wata katanga da al'umma ma za su jingina da kai ba tare da kayi rawa ba, har sai ka zama mun tudun da zan dafa.
Ba ku mene.
Yanki kina kuka kuma? Magana nake miki.
Amina, kin sa a ce yadda muke da Bashir shekara da shekaru muna soyayya da shi, har mun zama abin kwatance a cikin makarantar. Yanzu sai a ce abba na ya ɗauke ni ya ba wani wanda ban san sa ba, ban san halinsa ba. Bashir ko menene, wallahi na san abin da zai iya, na san abin da ba zai iya ba. To me ya rage yanzu? Saboda ɗan gidan talaka ne, abba na ya wulaƙanta Bashir. Amina, talauci cuta ne. Amina, talauci ya zama cuta.
Haƙuri zaki. Allah dai ya zaɓa mana. Kin ji, ki haƙuri. Dama ai iyaye dole ne a yi su.
Eh, ka gane? To, duk abin da ake ciki, ni abin da ya fi bani mamaki, wato ban sani ba ko wani abu ne ya faru ko kuma wani laifin ne masa wanda ban sani ba, to kaga dole ne in gaya maka.
Haka ne.
To, Alhaji Mahe yana gaba da ni, gabar kuma ta fara nisa har ta kai nakan yi sallama ya kyansa. To mun san ko shi
To Alhaji Bukar, bari in gaya ma gaskiya.
Eh?
Alhaji Mahe ba wani abu ba ne babban abin da ya haɗa shi da kai.
Na.